Yanzu ba muna ta yaba wa Iran ba, ta ce ita yanzu ta zama mujaddadin tauhidi, wato mujaddadin Islam, ko haka bane? Islam tana daga, me ake cewa, manara ta musulunci. Ba ita ce jihadi ba? Zirwatu sunami shine jihad. To amma fa su kuma Ahlus sunna mu sun lalace, suna ƙarƙashin turawan mulkin mallaka, suna neman yardarsu, suna nema su ba su kariya. To kaga laifin su nan ko? To amma ba za kuma ka sami laifin su a shirka wa Allah ba. Don kuma za ka zo ɓangaren tauhidi, dole ka yarda Ahlus sunna su ne jagora. Su kuma ka je Iran, za ka je ka tadda abubuwa kace-kace na shirka, kace-kace za ka je ka same shi, har gumaka akwai su, bauta musu ake yi, saboda wannan mazhabin su ne. To kaga in kaga laifin su ta nan, su kuma wannan sai ga laifin su ta nan. Kowanne yana da nashi kasan da ya kwasa, ta yadda ba za ka yi condemning me sunanta ba, ƙasar Iran gaba ɗayanta ba. Da haka nan su ma wannan dan suna muwalate zuwa ga Yahudawa, suna jibintar su, su ma ba za ka yi condemning nasu gaba ɗaya ba. Duka sai ya zama kana ƙoƙarin kai balancing. Eh to a nan dai mu Ahlus sunna mun lalace, domin wannan zirwatu sinam da manzo Allah ya ce ita ce jihadi, wanda ita ce uwa ta Islam, wanda ita ke sa makiyinka ya rasuna maka, ai jihadi ita ce jihadi. Makiyinka ya ji yana tsoronka, ba ita ce jihadi ba? Yanzu idan ka zo ka tsaye da Trump ka ce da Allah, tsakanin Khamenei da Muhammad Saud, Muhammad Salman, da Allah wa kake tsoro? Ai da kanshi ma ya faɗa, da kanshi ma ya faɗa, ya ce ta yi Muhammad bin Salman yana ma tare da mu a wannan yaƙin. Suwa suke hana ashidda'u alal kuffari yanzu? A yanzu dai a Iran ne, su ne ashidda'u alal kuffar, ashidda'u alal kuffari. Bari dan muku wani sharhi kaɗan anan, zan fita muku da wani darasi kaɗan ne, wani idan shi zai dan buɗe ya dan gane me ma tukunna ya sa ma muke goyon bayan Iran. Wani bai gane ba fa. So bari gaya ma wasu dalilai, bari gaya ma wasu dalilai, zan baka kuma misali a kansu. Kaga dalilin da yasa muke goyon bayan Iran, dalilai guda biyu, kuma wayannan dalilan suna cikin Qur'ani. Dalili na farko da yasa muke goyon bayan Iran shine ayar da Allah ya ce wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah ya ce kafirai da suka cutar da musulunci da musulmai, sai Allah ya ɗauko wasu mazaje sai suke gana wa kafiran azaba, suke musu martani da irin yaren da suke ganewa. Allah ya ce muna amfani da wannan dan mu faranta wa mu'minai wannan kuncin da aka sa musu a rai. Misali, yanzu abin da ake musulmai a Gaza, ko abin ya dame, shekara da shekara 2 muna ɗiban baƙin ciki na kisan mata da yara. To yanzu dole yanzu ana cin uban Amerika ka dinga jin abin na ma daɗi a rai, saboda wancan abin da aka yi ya zama wa yashfi sudura qaumi mu'minin. Ko kun gane? Ya zama wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Duk wani mu'mini zai ji ran shi yayi fari cewa yanzu ana mana ramako game da wancan cutarwan da aka yi wa al'umman musulmi da musulunci. Ba abin da ba yi ba, an rusa masallaci, an yaga Qur'ani, duk wani nau'i na ta'addanci da kasan ana yi wa ɗan adam a duniya an karar da shi a wajen. Dole kaga idan kana tuna da wannan abin a ranka, duk wani wanda ya taso yanzu kuma zai magani Isra'ila da Amerika, dole ka ji kana son shi, dole ka ji kana son wannan aikin da yake yi. Abu na biyu da yasa muke goyon bayan Iran shine da Allah ya ce wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce su suka fara. Allah ya ce to atakshawnahum, su suka fara cutar da ku, su suka fara kawo muka hari. Allah ya ce to tunda su suka fara, to tsoron su kuke ji? Tambayar da Allah yake nan, atakshawnahum, tsoron su kuke ji? To kaga kowa yanzu ya tabbatar da waye fara tsokaran wani. Amerika ta fara tsokana. Haka kawai ana zaune da harba makamin da ya fada cikin makaranta ya kashe yara ƙanana, ƙananan yara. Da zumma ita yanzu tana so ta dakatar da duk wani activities na ƙasar Iran.
Kuma Allah ya ce wa hum bada'ukum awwala marra, su suka fara cutar da ku. Sai Allah ya ce to a takshawna, tsoron su kuke ji? To kaga wayannan dalilan, to ita ce dalilin da yasa kai barka jima an gaya maka, ko da Iran ce ta fara kai musu hari ko yayi daidai, ita za mu goya wa baya. Bare ma kam duk wanda kaga an cuta, to ka tsaya bayan wanda aka cuta, ba ma akan musulmi ba, ko akan kirista ne. Duk wanda kaga an zalunce shi, yanzu da yanzu Trump ya yi declaring war akan Venezuela, kowa fa yana tare da Venezuela, kowa yana cewa an zalunce su. Ana tare da su ne saboda su kiristoci ne, ko saboda dai kawai dai an zalunce su? To waina ana tare da su saboda su yan Shi'a ne, ko kuma ana muna tare da su ne saboda an zalunce su? An zalunce su haka ba saboda yan Shi'a ba ne. Kuma wannan shi yake nuna maka shi Allah idan ka aje aikinka da ya baka kai kai. Yanzu su waye a izza wanda Allah ya fi ɗaukaka a duniya? Su ne Ahlus Sunna. Duk wanda zai yi musulunci yana yi ne a kan tafarkin Ahlus Sunna. To in kuka aje wannan yasa kaga darajar mu ya ɗaukaka. To idan muka aje abin da ya daga darajar mu, sai Allah ya kawo su, sai ya daga darajar su akan mu. Sai ran da mu muka dawo muka sifanta da wannan sifa. Abin result ɗin kuma da yake ya kamata ka samu game da wannan yaƙin shine result ne kaman guda biyu. Result na farko shine idan kana so ka kai ga nasara domin ka daƙile sharrin maƙiyinka, sharrinsa na yanzu da wanda zai shirya nan gaba a kanka, shine kai tanaji. Kamar yadda Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku musu tanaji, Allah ya ce dan ku razana su. Yanzu da Allah an razana ƙasar Amerika ko ba razana ta ba? Sannan Iran ta ɗauki wata ka'ida wanda ita ce gaba ɗaya tushen nasararta. Duk wannan nasara akan abu ɗaya Iran ta yi nasara, ko kuma mu ce daga abu ɗaya zuwa biyu. Abu na farko shine ta bi ka'idar da Annabi ya ce la tatamannau liqa al-aduwi. Annabi ya ce duk ƙarfin da kake da shi ko kar ka yadda kai faɗan yaƙi da maƙiyinka. Ma'ana ka karɓi yaƙi akan matakin sai ma'ana ba yadda ka iya, dole ne kawai. Ma'ana kai ba ka faɗan yaƙi. Duk takalar da aka yi ta wa Iran sai take ta haƙuri, a kashe mata mambobi, a yi kaza duka, sai take tawa take ta rusunawa dan ba ta son yaƙin, har sai da aka kai ta bango, ta kai matakin da yanzu dole ta fito ta kawa kare kanta. Shi yasa duk yaƙin da kaga Annabi ya yi a duniya, ya yi ta ne a matsayin self defense. Domin ka je ka duba ayan da ta fara shar'anta jihadi, ita ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini wanda aka yaƙe su akan cewa su tashi su rama, an zalunce su, su tashi su rama. Ta kenan su aka fara mawa. Sai Allah ya ce wa inna la ala nasrin laqadir. Idan sun tashi sun fara ramawa, to Allah ya ce ni kuma mai iko ne in ba su nasara. Da Allah ba ba su nasara ba. Abu na biyu da yasa Iran ta yi nasara shine sadaukarwa. Me sadaukarwa? Shine ta yadda idan an kashe wani wane, dama an riga an tsara in an kashe ka to wane shine matsayinka, an kashe wane sai wane. To duk kashe shugabannin ta haka duk sun sadaukar da ransu ne a kashe su dan manufar ƙasar ta tabbata. To sai ka je ka tuna yaƙin Mu'ta da aka yi da manza da aka yi da sahabbai. Annabi komanda nawa ya aika? Ya aika komanda wajen guda uku ko? Ya ce in an kashe wane wane, in an kashe wane wane. Kaga su ma yadda suka tsara, in an kashe wane wane, an kashe wane wane. Wani zai tunanin to ai mata babban hasara. To dama zai yiwu ka iya cin nasara akan makiyinka baka karɓa hasara ba. Dole sai ka karɓa kai mawa. To yanzu daga ƙarshe me ya zama mata wannan yaƙin? Sai ya zama mata alheri. Ita Amerika me yasa take karɓan gashi yanzu? Ita ta yi tsogala kuma ta yi fariya, sai Allah yake mata jarabawa da wanda ta rena. To yanzu ƙarshe yanzu mashigar Hormuz ɗin nan ya zamewa Iran alheri. Dan yanzu kuɗi take karɓa, sai an wuce karɓi kuɗi. Kuma sun rufe, in ƙarfi na buɗewa su zo su buɗe.
Yanzu da aka je aka tura jirgin yaƙi zuwa sama, jirgin yaƙi nawa yanzu Iran ta harbo na Amerika? Akwai jirgin da ake cewa ma ba mai iya harbo ta, amma Iran ita ce yanzu a farkon tarihi da ta harbo wannan jirgin na Amerika. A tarihi ita ce na farko. Shi kan shi Trump sai da ya ce ka ya yarda mutanen nan suna da ilimi. Wallahi da kanshi ya tabbatar, dan an ce ma har ya kwanta asibiti tsabagen tension. Ƙarshe cewa ya to za mu haƙura da yaƙin nan da sati 3, ko da mun yi nasara ko ba mu yi ba, ko da Iran ta yarda da sharaɗin mu. Yanzu ita fa Amerika roƙon Iran take yi. To haka musulunci yake so ya, haka addini yake so ya kasance. Kenan zaka fahimci addinin musulunci, maƙiyinka, maƙiyin musulunci baya rusuna ta hanyar siyasa, ƙarya ne. Ba zai rusuna ta hanyar yarjejeniya ko kasuwanci ba, da ƙarfi ne yake rusunawa. Yanzu ba gashi na sun rusuna dole ba. Suna ne roƙo suke yanzu a kawo ƙarshen yaƙin, amma ita Iran ta ce ita ba za ta kawo ƙarshen yaƙi ba sai ran da ta ga cewa ta gama ita ma cimma manufofinta a yaƙin. Ita ma tana da nata manufofin da take so cimmawa, kuma zai bayyana muku nan gaba mai take so ta cimmawa. To waɗanda suke sukan mu mu Ahlus sunna, wai cewa wai muna nuna goyon baya mun zaƙe da yawa. To kai fa in kana maganan zaƙewa, to Allah shi yafi kowa zaƙewa akan Yahudawa da Nasara, domin ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu, sai ce al yahud wal ladina ashraku. Zaka samu waɗanda suka fi kowa ƙin musulmi, Allah ya ce su ne Yahudawa da mushrikai. Bai ce su ne yan Shi'a ba, su ne Yahudawa dawa mushrikai. Har muka zo muka categorizing ɗin Shi'ar ma kanta. Ba fa duka Shi'a ba ne suka yarda da duk wannan aƙidun da kai kake da kake faɗa. Zaka yanzu akwai Shi'a wanda suke cewa Aliyu Allah ne, amma ba duka suka yarda ba. Akwai wanda suke cewa Qur'anin nan da muke da shi a hannunmu bai cika ba, amma ba duka Shi'a ke da wannan lissafin ba. Ba duka ba ne. Akwai Shi'an da ba su da wannan lissafin. Akwai Shi'an da zaka ga abubuwa kala-kala za ga suna yi, amma Shi'an sun kasa kala-kala. To in kai maganar Shi'a sai mu ce maka wacce daga ciki. Ai su ma sun san za musu adalci, dan Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu yasa ku ki musu adalci. Ku musu adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. To shine wani abu ya ban kunya ya ban takaici. Akwai wani babban malami da ake ta magana akan shi kwana biyu, wanda ake ce mishi Al'afasi. Makaranci ne kuma mawaƙi ne, irin waƙa irin ta Larabci da ake ta yi. Shi wata waƙa mai suna Laisal garibu garibu shami wal yamani innal ghariba gharibal Lahadi wal kafani. Wannan waƙar ta girgiza imanin mutane da dama. Mutane sun koma ga Allah saboda wannan waƙa da yi. Mutum ne da ya samu karbuwa sosai, kuma Allah ya bashi ƙira'a mai daɗi, kuma mawaƙi ne, kuma sannan kuma hafizi ne na Qur'ani. Yana zaune a Misra. A da ya taɓa zuwa jami'ar Madina, ya zama irin kaman drop out haka, an samu issue, ya zama kaman drop out haka, ya dawo. Saboda wasu suna cewa saboda wai waƙe da yake yawan yi ne yasa aka yi dinga samun issue, tunda ka san idan kana alaramma kuma kana waƙe, abin sai zama yana nema ya cakuɗe ko. Haka Imamu Shafi'i yake cewa walaula shi'ir bil ulama yuzri la kuntu al-yawm ash'aru min Labidi. Yace ba din waƙa na zubar da kiman malami ba, ya ce da na fi Labidu waƙa wallahi. To ya shahara, in ka ji ƙira'arsa, ko za ka ji kai researching an tashi karatu, ka researching Al'afasi, Allah ya ba shi ƙira'a da baiwa. To kawai sai je rubutu a shafinsa cewa wai yana addu'a Allah ya ɗora ƙasan Amerika akan ƙasan Iran. Allah ya sa shi Trump ya buɗe ƙofar jahim a ƙasan Iran. Ni da na ga ana abin, sai abin na ga ko dai ƙarya ne ake mai, sai na duba, sai na ga rubutun nashi. Wannan abin da ya sa Play Store na Quran.com sai ta cire kira'arsa, ta mai da shi can ƙasa. Ka gane? Saboda haushin abin da yanzu kana neman kira'arsa a Quran.com, Sai ka je ƙasa sosai. Da amma yana daga cikin top one. Yawwa, ka gane ai, dan ya shahara sosai, Allah ya mai ɗaukaka sosai fiye da yake tunani. Amma sai ga shi saboda ƙiyayya. Kuma malam, Allah na tuba, shi Allah na goyon bayan zalunci ne. Ko da ma misali muna da saɓani da Shi'a, amma idan misali an zalunce, sai mu goyi bayan zaluncin. Wato akwai mutanen da suke zaƙewa sosai wajen nuna ƙiyayya dan wasu. Na yadda, ba wai ban yadda cewa Shi'a addini ne ko kuma mu ce wani aƙida ce mai hatsari ba. Duk mun karanta wannan da mu da su duka. Duka muna da littafai, mun karanta tarihi, muna da duka, ga suna a rubuce. So amma me, shin tsakaninmu da Yahudawa da Shi'a, su dawa muka fi kusa? Shi'a. Saboda ko ba komai Shi'a zai faɗa da bakinsa ya yarda da Allah, ya yarda da manzo Allah, zai faɗa maka. Amma shi fa wannan ba Yahudi, babu wani ƙasan musulunci da bata cutu da sharrin Amerika ba. Babu wata ƙasa na musulunci, babu ƙasan musuluncin da Amerika bata zama mata alaƙaƙai ba. Yanzu ga muna a Najeriya, amma yawan mu ya zama yawan banza. Saboda me? Amurkawa da Turawa sun shiga lamarin Kiristoci, sun yi kane kane. Yawan mu, yan bokon mu, masu kuɗin mu, duka mun zama useless. Yanzu a Najeriya mulkin ma yana nema ya gagare mu a Najeriya. Saboda me? Turawan mulkin mallaka. Ba Shi'a ne suka hana mu sakata a Najeriya ba, Turawa ne. Ba Shi'a ne suka yi mana mulkin mallaka ba, Turawa ne. Ba Shi'a ba ne suke mana katsalanda akan shari'a, Turawa ne. Duk ina kallon wannan, sai ka ce min kuma in goyi bayan wa'innan in bar wa'incan? Da Allah zai yiwu? Ai mu ba mahaukata ba ne. Ko Shekul Islam, ba wanda ya kai Shekul Islam bin Taymiyya rahmatullahi alayhi kan shi a cikin littafinsa As-Sunnatun Nabawiyya yayi wa shi a kaca-kaca. Majmu'ul Fatawa nashi, za ga ji jawaban da yayi. Kusan duniyan Shi'a ba wanda suka fi tsana irin Ibn Taymiyya, saboda irin karya musu kashin baya da yayi. Amma wala da ya zo magana na adalci ko ya ce da faɗa zai kama tsakanin Yahudu da yan Shi'a, ce bayan yan Shi'a zai. Amma sai ga mutum ga Ahlus Sunna ne, sai zo ya zauna ya ta jawabi. Tsakani ga Allah ne fa, Allah ya bani fikirar da zan iya gano abu. Ba zai kuma ka ce in bi ra'ayinka ba, sai abin da ka faɗa zan bi ba zai yiwu ba. Saboda me? Ina kallo, zan karanta an gane, kuma zan auna da abin da ke faruwa, kuma gwargwadon da yadda aka san ni, da wahala ka ce ni jahili ne akan abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Sau da kafa ina bin me ke tafiya kullum. Tun da aka fara yaƙin nan ina bin duk abin da yake tafiya, ina hana ido na bacci, ina tafiya, ina bin duk abin da yake tafiya. Yanzu na zo na wani jawabin, sai ka ta mamaki ya aka yi nake iya wannan jawabin. Nakan haɗa abin ne, sai in haɗa su, sai in fitar da hukunci a kansu. Nan kaza ya faru, nan kaza ya faru. Yanzu ka gaya min ƙasa ɗaya da Saudi Arabia take iya ceta daga azabtawan kafirai. Babu. A duniya ne babu shi. To yanzu gashi ne, yanzu Iran ta yi capturing pilot na America. Taqtuluna wa ta'siruna fariqa kenan. Allah ya ce fa iza laqitumul ladzina kafaru, Allah ya ce fa darbar riqab. Idan kun hadu da kafirai, Allah ya ce ku bugi wuyansu. Hatta idza athkhantumuhum fashuddul wasaq. Allah ya ce fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. In kun aka zo aka samu dama, Allah ya ce ku kama wasu. In kun ga dama ku sake su ku musu alfarma, in kun ga dama su ba da fansa. To a wani ƙauli da nake ji, sai Iran take cewa wayannan pilot da ta kama na ƙasar America za su nemi fansan Falastinawa. Don kun san yanzu a hukuncin da Isra'ila ta yanke wa Falastinawa, ai duk wanda ke cikin prison ɗin Isra'ila ba Falastine, doka ta ba da dama a kashe shi. Kuma an zartar da wannan doka, an ta kai karatu na uku, kuma an buga mata stamp. Za su fara, sun masa kwanan watan da za su fara, sai dai ba zan iya rikewa. To yanzu ka gaya min wace hanya Saudiya za ta iya bi domin ta hana wannan. Dala, wace hanya za ta iya bi? Ba hanyar da za ta iya bi. Hanya ɗaya ne, shine alquwa.
Yanzu ka kalli Saudiya, duk makaman da take da shi za ta siya ne a hannun wa? Amerika. Amerika kuma sai ta ga dama inda za ta yi amfani da wannan makaman da za ta siyar mata. To su kuma Iran suke kera nasu. Dala waye a izza? Su waye ke kan asalin tafarkin da Annabi ya ce abu na fuskan biyakan makiya? Kaga anan mai felin mu Ahlus Sunna mai felin. Dan ita yanzu Amerika in ta siyan maka da bakami, sai ta gaya maka yadda za ka yi da shi, sai ta gaya maka kuma wa za ka yaƙa. Yawwa, haka ne. Ba za ta baka makami ka je ka dinga yadda ka ga dama da ita ba. Kana farawa sai ta ce ba za ta siyar maka ba, ta daina siyar maka da makami. To yaushe zai zama makiyan mu kuma akalan mu na hannunsu? Wannan alakar yasa aka waye gari yanzu komai na Saudiya ya fara canzawa, ya fara koma irin nawa Turawa. Su kuma suna amfani da wannan alakar suna cin riba ta hanyar canza akalar. Ba wai mu mu canza sa fa, su suke canza mu. Ka je ka karanta tarihi, Ahlus Sunna su suke riƙe da asalin jihadi wanda Iran take yi yau. Ahlus Sunna su suke shekara da shekaru tunda aka kafa addini, Ahlus Sunna ke riƙe da wannan tutar. A wannan zamanin ne muka lalace. To yanzu adadin wa'inda za a je a sa wa fikirar Shi'a ta irin wannan hanya, Allah kare ya sani. Kuma ko kaji Allah, dole ne ka goyi bayan su ko ba ka so. To shi yasa gaskiya Al'afasi ya bani mamaki, ya bani mamaki. Wace irin, to shi wace hujja yake da shi? Bai fada hujja ba. A to ai bai da hujja. Me hujjan? La min alquran wala min sunna. Magana ce kawai da yayi ta tasarrai. Malam Kabiru Bashir, Allah ya saka masa alheri, hayaki fidda da kogo. Da gajiya ya life na wajen awa 1 da wani abu. Yana yin martani wa wasu nan Najeriya su ma da suke cewa wai su dai ba su saraha suna goyon bayan Amerika ba, amma dai su suna ganin a daina goyon bayan Iran. To kenan sai mu zama ba ruwana, yan ba ruwan mu. A ba zai yiwu ba ko? To wannan shine asalin abin da nake so ku gane. Izzar da su suka samu yanzu, an kai matakin da yanzu Iran tana iya duk yanzu fara ƙaryar nan, Amerika ta yi ƙarya ya fi so a irga. Fara wannan yaƙi ta yi ƙarya ya fi so a irga. Sai ta gama shirya ta yi ƙarya, sai a ce ba haka ba ne. Wannan ya zama mata da ya ƙarasa zama mata da sauran mutuncin da take da shi a duniya. Yanzu akwai janar soja da yake Amerika ya yi resigning, ya ce shi bai zai yarda a tura shi zuwa ga halaka ba. Da dama mutane 'yan NATO ɗin nan sun hana, sun ƙi shiga yaƙin. Faransa ce, ina ne, sun ce saboda yaƙin ba namu ba ne, yaƙi ce da kake wa Isra'ila, ita kuma ta yi ta tsogolo domin kuma ba bayinta ba ne, in ku kun zama bayinta. To dole kaga in muna so izzan mu ya dawo, wallahi sai ran da ƙasashen musulmi suka dawo kan asalin turbar da Annabi ya ce a dawo, shine a riƙe wannan, wato mutum ya tanaji abin da zai kare kansa, ba dan ya kai hari ba, sai dan ya zama na cikin shiri, in an kawo masa hari ya sai da zai kare kansa. Yau da a ce Iran ta zama sorobiyo, shikenan, da yau an kifar da gwamnatin, sun ɗora wanda suke so, su juya su, su kwashe arzikin, su kwashe makaman duka. Ai abin da suke so su yi kenan, shine wannan, su kashe wannan, su kashe manyan jago, suna so su kashe su gaba ɗaya, sai a waye gari an kifar da gwamnatin, sai su kawo nasu su ɗora, su kawo nasu su ɗora, shikenan, sai da hali yayi. Allah ya kiyaye. Ya muke da lokaci? Yan uwa, kamar yadda kuke gani a wannan guri da muke ƙoƙarin samar da makaranta ta haddan Alkur'ani, kamar yadda muka fara aiki tun kafin azumi, da kuma azumi ya zo sai muka dakatar da aiki, muka ce sai bayan sallah. So gashi alhamdulillah azumi ya wuce kuma aiki ya dawo. Kamar yadda muka ce bayan sallah da sati ɗaya za mu fara aikin, to gashi cikin ikon Allah aiki ya kankama. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu an fara setting na foundation, kuma muna so za mu yi hawa ɗaya ne kamar yadda muka sha faɗa. Muna fatan alkhairi zuwa ga mutane da dama da suka bada gudunmawa domin aiki ya ci gaba, musamman mutanen Nijar. Muna muku addu'a da fatan alkhairi, kun ba da gudunmawa masu yawa, kaso mai yawa mutanen Nijar ne, da kuma mutanen mu da suke zaune a Saudiya da sauran gurare dai. Muna fatan alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya sanya muku wannan ayyuka a mizani. Kamar yadda kuke gani, ana Kan aiki ne, gashi nan ana ta setting up na ayyukan. Yanzu gashi an sassaka rodi, yanzu ana zuba kankare. Sannan muna ƙara addu'a zuwa ga Alhaji Salihu wanda ya samu mana da borehole, wanda za ku iya ganin ga borehole nan wanda aka samar da shi, ga kuma tanki da shi ma wasu bayan Allah suka ba da gudunmawa. Muna addu'a Allah Ta'ala ya sanya musu wannan aiki a mizani, ya yawaita mana ire-irensu, kuma muna fatan Allah Ta'ala ya ninninka mana. Duk abin da aka karanta na harafi ɗaya cikin wannan a guri na alkhairi na Alkur'ani ko hadisin manzo Allah, so kana da lada har duniya ta tashi. Kuma ka yi ƙoƙari ya zama na cewa ka bar wani gurbi a rayuwarka wanda zai ba da daman ko bayan ka mutu ka dinga samun lada. Wasu sukan bar 'ya'ya na gari su musu addu'a, wasu kuma sukan bar ilimi, kamar yadda Annabi ya faɗa cewa abubuwa uku ko da ka mutu zai za a ci gaba da baka ladansa. Daga ciki akwai ilimi da ka bari ka koyar. Duk wanda ya aiki da wannan ilimin kana da lada. Daga ciki akwai ayyuka na alkhairi irin wannan da ka sa hannun jarinka a ciki. Dukkanin abin da aka yi na alkhairi a ciki kana da lada. Daga ciki akwai 'ya'ya da kake bari na alkhairi wanda suka yi haddan Qur'ani, wayanda za su ci gaba da yi maka addu'a bayan ka mutu. Wayannan su ne abubuwa guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an yi su, to zai zama ko bayan mutuwanka za a dinga baka lada. Allah Ta'ala yana faɗi cikin Suratul Yasin yake cewa wato wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Allah ya ce za mu rubuta abin da mutane suka gabatar da gurabin da suka bari na alkhairi, zai ci gaba da wanzuwa ko da bayan sun mutu. To da haka duk abin da ka yi na alkhairi zai ci gaba da wanzuwa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, muna buƙatar ƙarin gudunmawa, tunda hawa ɗaya ne za a yi, to kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai blocks, akwai siminti, kana da dama gwargwadon abin da Allah ya baka dama ka siya, kai kuma amfani da daman ka kafin daman ta kuɓuce. In block za ka siya mana, ka siya. In siminti ne, ka siya mana. In rodi ne, ka siya mana. Ko menene za ka iya yi da gwargwadon abin da ka samu dama. So ƙofa abu da yake har yanzu domin ba masu wannan aikin ya tsaya, muna fatan a ci gaba da taimakawa domin aikin nan ya ci gaba da kankama. Allah Ta'ala muke roƙo ya saka muku da gidan aljanna. Duk wanda ya bayar, muna fata Allah Ta'ala duk wata damuwa da yake da fama da ita, ka kare shi, ka yaye masa. Duk wani alkhairi da yake nema duniya da lahira, Allah Ta'ala ka muna roƙonka, muna tawassuli da ayyuka muna alheri, Allah Ta'ala ka sa shi da shi. Ga account number kamar haka, duk wanda yake so ya taimaka zai iya taimaka mana ta wannan account number 0009899 sai 393. Sunan bankin da sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bar mameta: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari in faɗa da Hausa: 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Mai yiwuwa wani yana nema ya taimaka ta fuskar Nita, wasu na so su wasu Nita suke so su ba da gudunmawansu. To duk wanda yake so ya tura mana ta Nita zai iya neman mu ta lambar mu ta WhatsApp, ko kuma yana neman ƙarin jawabi shine 090 31 69 24 24. Wannan kai min magana ta WhatsApp zaka same ni 24 hours insha Allah Ta'ala, domin ko ƙarin jawabi ko kuma kana so ka tura ta Nita, domin akwai wanda su Nita suke amfani da shi. In kuma kana neman magana da mu ne kai tsaye, za ka iya neman mu ta hanyar sakataren mu Malam Muhammad Kabiru, 080662571, 66862571, 08066862571. Shi kuma wancan na WhatsApp ne 090, nawa kenan kai tsaye, 31 69 24 24. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba da gudunmawarsa a wannan guri, Allah Ta'ala kai masa sakayya da aljanna, kamar yadda Allah ya ce innahu man yasbir man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Wanda ya abu mai kyau kuma ya ji tsoron Allah akai ya sa ikhlasi, Allah ya ce ba zan tauye ladan ku ba. So muna fatan Allah Ta'ala ya yawaita mana masu ba da gudunmawa. Wancan borehole da aka yi, Alhaji Salu, wani mutumin Nijar, shi ya mana wannan borehole da ake samar da ruwa. Akwai bayan Allah da suke unguwar nan sukan zo su samu ruwan sha. So muna masa addu'a Ta'ala ya saka masa da alkhairi da wannan aiki da ya yi.
Muna kuma bugaran ƙarin gudunmawa domin siyan kayayyakin aiki, domin aikin kai ya tsaya ci gaba da tafiya insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu insha Allah ta'ala.